Shekaru sun ja a kurkuku, sai wata rana sarki ya yi wani mafarki mai ban tsoro, mafarkin da babu wanda ya iya fassarawa. Bayan shekaru da dama da Annabi Yusuf alaihi salam ya shafe a kurkuku, wata rana sarkin Masar ya yi mafarki mai ban mamaki. Ya ce ya ga shanu bakwai masu ƙiba, sai kuma wasu shanu bakwai marasa ƙarfi. Sai marasa ƙarfin suka cinye masu ƙiban. Sannan ya ga hatsi bakwai masu kyau, sai wasu hatsi bakwai busassu, sai busassun suka lalata masu kyan. Da ya tashi daga barci, sai ya firgita sosai, sai ya kira malamai da masu hikima, ya ce, "Ku fassara min wannan mafarki na." Amma dukkansu suka kasa, suka ce wannan mafarki ne kawai, ba mu san ma'anarsa ba. Sarki ya shiga damuwa sosai, domin a jikinsa ya ji cewa wannan ba mafarki ne ba kawai. Nan take Annabi Yusuf alaihi salam ya taɓa fassara wa mafarki ya tuna, sai ya ce, "Na san wanda zai iya fassara wannan mafarki." Nan take aka tura shi wurin Annabi Yusuf alaihi salam. Ya shiga wurin Annabi Yusuf alaihi salam, ya ba shi labarin mafarkin sarki. Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, "Shekaru 7 masu arziki za su zo, sa'an nan shekaru 7 na yunwa mai tsanani za su biyo baya. Ku tara abinci a lokacin arziki domin ku tsira a lokacin yunwa." Wannan fassarar ta kasance mai hikima sosai. Da sarki ya ji wannan bayani, ya yi mamaki sosai, ya kuma gamsu. Ya ce, "Ku kawo min wannan mutumin." Amma Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, "Ba zan fita ba har sai an tabbatar da gaskiyata." Yana so duniya ta san cewa ba aikinsa ba ne, bai aikata ba, sharri aka yi masa. Sai aka bincika labarin abin da ya faru da Zulaikha. A ƙarshe ta amince da gaskiyarsa, ta ce shi ne mai gaskiya, ni na yi kuskure. Nan take aka wanke sunan Annabi Yusuf alaihi salam daga kurkuku zuwa gaban sarki. Amma shin zai zama mai mulki kuwa? Kana son part 6? Rubuta yanzu a comment section.